الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata na wannan babban birni na Zazzau, Zaria, a wannan lokaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na masallacin Rauda, kamar yadda ɗan uwa malaminmu Malam Musa Sahabi ya yi gabatarwa mai tsawo, Allah saka masa alkhairi da kyawawan zato da yake kyautata mana gaba ɗaya. Abinda kuma ba mu kai shi ba ya faɗa, Allah Ubangiji ya isar da mu cikin amincinsa. Babban dalilin wannan makasudi na wannan haɗuwa na ta'alimi shine auren yarmu da Allah ya azurta mu da shi yau da aka ɗaura aure, yar uwa ɗalibar ilimi mahaddaci Alƙur'ani Fatima Sa'idu Yunus a wannan gari na Zaria, da mijinta ɗan uwa Malam Abubakar Usman. Mun zo ne mu yi nasiha ga al'ummar musulmi gaba ɗaya don munasabar gayyata da babban malaminmu, amininmu, masoyinmu, Profesa Gwani Sa'id Yunus, babban lakcara a jami'ar ABU Zaria a Najeriya, ya yi mana, ya gayyace mu duka gaba ɗaya ko mu taya shi murna da nauyi da Allah ya bashi ikon saukewa na aurar da yarsa. Muna addu'a Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa tarbiyyar da malam ya yi wa iyalinsa da yarsa ya gan shi a ƙasa, kuma ya ba su zuri'a ta gari. Ina lale maraba ga dukkan manya-manyan malamai da suke dama da ni da hagun da ni, da kuma shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da wasu daga cikin wakilanmu 'yan siyasa, wanda muke sa ran wakilan sunna ne, wakilan musulunci ne, da kuma sauran manya-manyan bayan Allah da suke zaune a cikin wannan masallaci, maza da mata. Sannan ku da zuwa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Rauda a garin Zaria. Abinda aka ɗora mun nauyi in yi magana a kai a taƙaice shine aure da wato jakar aure da abubuwan da ke cikin aure. To amma gaskiya lokaci bai zai bar ni na yi magana akan duka aure ba, sai na zaɓi wato wani topic da zai taimaka mana wajen kiyayewa lalacewar auren. Na bincika, na duba, kamar yadda duk wani malami mai da'awa a ƙasar nan ya sani, daga cikin larurorin da suke damu wannan al'umma, a zo a ci taro ana ɗaura aure, a kashe kuɗi a ɗaura aure, iyaye su wahala, a yi ta hidima, a kai yarinya, iyaye su ta fama, kowa ma ya ta fama, mutane su bar garurukansu su zo a yi ta yi don auren yarinya guda ɗaya ko biyu, a kai su gidajensu, an gama wahala. Amma abu mamaki, waɗanda ake ba su auren ba sa riƙe auren da mutunci. Wasu daga cikinsu zawarawa sun yi yawa a ƙasar nan. Inda za a baka lissafin zawarawa wanda ake kashe aurensu yake rasuwa, sai ka ce wai shin ana ma yin auren nan? Suna nan a zuba birjik a kwararo da lungu da saƙo, birjik a makarantun islamiyyunmu. Duk wanda yake da makarantar islamiyya ta matar aure, a cike take da zawarawa. Wata ma za a ganta yar firit, yar ƙarama, bata ma daɗe da yin aure ba, ɗan ƙaramin goyo ne a gadon bayanta, wai ita ma ta fito bazawara ce, an koro ta. To wai me yake kawo mutuwar auren nan? Da mun sani iyayenmu da kakanni Wallahi idan an ɗaura aure ba a tsammanin mutuwar auren nan daga nan zuwa shekara 50. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa girma. Kwanan nan na kai mai ziyara garin Katsina, ya shigar da ni har cikin gidansa, ɗakin iyalinsa. Wallahi da ciwon arziki ban sani ba, wa'azi ya yi min ashe. Sai ya nuna min iyalinsa, ya ce kaga wannan tun ran gini ran zane, ita ce farkon iyalina, ga ta nan yau wajen shekara 50 ba ta taɓa tsallaka ƙofar gidan nan da sunan yaji ba. Ya ce ka ganta nan, duk 'ya'yana ita ta haifa mu, ga ta nan, ta yi dariya. Ya ce ba abin da ya dame mu. Kaga wannan abin, wallahi sai na tunani na ce to shi ba a wannan zamani yake rayuwa ba, shekara 50. To akwai irinsu irinsu, duk tsohon aure, duk dattawan mu iyaye da kakanni za ku ga aurensu yana daɗewa. Akwai masu shekara 70, akwai masu shekara 60, wani ma ya mutu ya bar matar. Amma yanzu mu muna zuwa mu ɗaura auren 'ya'yanmu muna tunanin wannan auren zai shekara 30 ba a faɗa ba. Ko ƙofar gida fa, a tsallaka ƙofar gida da sunan na yi yaji na fita, ba a taɓa yi ba. To dole ne mu tsaya muna aurarwa, ya kamata mu yi wa auren mu shinge, mu rinka yin aure na musulunci, auren da za mu riƙe ainihin wato iyalanmu. Ba wanda yake da sha'awar ya aurar da 'yarsa a sako masa ita. Wallahi ina gaya muku, tambayi iyaye da suke da 'ya'ya da suka aurar da su, duk uban da ya dawo gida yau ya tarar da 'yarsa ta yi yaji ba zai bacci ba a wannan ranar. Daman da ka ganta zaka ce wance lafiya, saboda ba a so ta fito. To amma yanzu wani cewa yake wa matar da ya aura ba su daɗe ba, ya ce kin ga cire babban rigar nan wallahi ya fi mun wahala akan sallamanki, yanzu zan kore ki. Tana ka yi haƙuri dan Allah kada ka sake ni. Wata haka take gaya mijinta, dan Allah, dan Allah kar ka sake ni, dan Allah kar ka sake ni, ko me za ka yi min ka yi min, kada ka sake ni. To yau me yasa muke lalata aure? Ba ma tunanin 'ya'yanmu, ba ma tunanin yawan tara zawarawa a bakin titi. Fatawowi sun yawaita a wajen malamai, zawarawa suna barna. Bazawara an mata ciki, wani ya sake ta saki uku, yana ɗaukanta yana fita da ita wajen gari yana saduwa da ita. Wata bazawara ce anguwa an ganta da ciki niki-niki, ta yi ta yi ta zubar da shi ya gagara zubewa. Wannan wani irin hali ne? Wannan wace irin rayuwa wannan al'umma take yi? Da haka gaskiya ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, ya kamata mu tsaya tsayin daka. Kuma duk mutumin abin da zai yi, ka rinka tuna yarka, ka rinka tuna kanwarka, ka rinka tuna mahaifiyarka, ka rinka tuna danginka. Ba wai kawai idan mutum ya aure ya rufe ido ita matar kawai yake kallo, bari ya yaga ta, bari ya ci mutuncinta, bari ya tozarta ta, bari ya watsar da ita ya kore ta ba. To yarka da ka aurar fa, kanwarka da ka aurar fa, za ka ji daɗi a yi mata haka? Na'am, ina tare da ku, na yadda cewa at-talaqu hukmun shar'iyyun, saki hukunci ne na shari'a ƙwarai da gaske, kuma mun yadda lalle Allah ya kaddara a yi saki, a yi aure, a yi saki, hukunci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma hukumullahi khair, hukuncin Allah akwai alkhairi da shi, shine ahsanul ahkami, shine a'dalul ahkami. Allah shine a'lamu bi ahwalin nasi, shi yafi kowa sanin halin mutane da ɗabi'unsu. Sai ya sanya aure yana iya zama ana kuma iya warware shi. Amma abun mamaki, Allah ya sa aure a yi shi kuma a rabu ta hanyar saki, amma baya so a yi sakin. Ya ce a yi amma kuma baya so a yi, kamar yadda malamai suke yi mana bayani. Yan uwana, sakin mace shine akhirul hulul shar'iyya, ma'ana solution na ƙarshe, solution na ƙarshe da mutum zai yi dangane da warwarar matsalar gidansa. Kenan akwai hanyoyi 100,000 sama da haka wanda mutum zai ta bi, in bai ci nasara ba ya bi wannan, in bai ci nasara ba ya bi wannan. In an zo saki fa, ka gama ƙuran malejinka, ba za ka iya yin komai ba. Kawai shari'a ta ce tunda ba za ka iya komai ba, wannan sakin shine warwarar matsalarka, sai ka yi saki. Amma gaskiya ne yau sakin da muke yi shine saki na ƙarshe, shine wato hukuncinmu na ƙarshe, shine iya basirarmu da dabararmu. A wasa muke da sakin.
Wasa ake da shi, sai mutum ya sake mata ya ta bin malamai yana musu fatawa, wallahi tallahi ta ɓata mun rai ne, ni wallahi kaza. A to daman za ka yi saki kana dariya ne? Ai ba kana dariya za ka yi ba, ai ranka a ɓace kake yi. Baka da haƙuri ne, baka da jinkiri, baka da kaiwa zuciya nesa. Shi yasa ga kuma saki da ake, mutum ya sake ta kuma ya hana ta tafiya. Kwanan nan wata mata ta mun tace fatawa, ta ce wallahi malam, mai gidana ya sake ni ya fi sau 40. Na ce me? Ta ce wallahi ya fi sau 40. Ya sake ni, in zan fita ya ce ke na fasa, ya sake ni, in zan fita ke na fa fasa. Shine ta bugo ta ce wai daman malam mutum zai ce ya sake matarsa, ya sake ta, ko sai ya ce ya fasa? Ka juba jahilci. Ta ce ya fi 40. Ni wannan yana daga cikin fatawar da ma ni na rasa ma me ma zan ce musu. Ta ce ga 'ya'ya birjik muna tare da su. Wani kuma saki uku daman shi in zai yi saki uku yake. Ta ce ya saka saki uku, saki uku bila adadin. Ba wai fa zama ɗaya ba, a'a, daban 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 ya yi ta saka. Ta ce kuma har yanzu dai muna tare ba mu rabu ba. Kai, Bahaushe mai ban haushi, Allah ya sauƙi. Allah ya ba mu solution, ya ba mu warwara lokacin da muka samu matsala dangane da iyalanmu. Allah ya ce mana wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Ku zauna da iyalinku da kyautatawa. Idan kun kyamaci wani abu a tattare da su iyalinku, to da sannu insha Allahu abin da kuke ƙi din ba kwa so, Allah zai sanya ya zama akwai alheri a cikinsa. Allah ya kwadaitar a kau da kai, Allah ya kwadaitar a yi afuwa akan aure. Amara bil hilmi was sabri, juriya da haƙuri. Kuma ya yi umarni da adami tamadi, wato ma'al ghadabi, mutum ya ci gaba da fushi da matarsa, ko ittikhadul qararatil fawriya, mutum ya rinka ɗaukan doka ta gaggawa. Ba a sakin mace da gaggawa, sai an yi tunani, sai an yi jinkiri. Kuma Allah sai ba mu shawara kafin mu rabu da mace ga abin da za mu yi. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Wani abubuwa ne guda uku ko huɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da mu mu kula. Matan da kuka san suna da fandara, nushuz, fandarewa ta ƙitabi, taurin kai irin na mata, Allah ya ce ai mata wa'azi. Maza musulmi ku sani Allah ya ce ku yi wa matanku wa'azi kafin ku sake su. Kaga ya kamata ka koyi wa'azi wa mata. In baka iya ba, ka je makaranta a koya ma, ka tambayi malamin ka ya ake wa mata wa'azi. Kuma ina son shaida muku, wallahi duk wata mace da ka sani tana buƙatar wa'azi, tunda ba 'yar gidan mala'ika Jibrilu ba ce, ba kuma daga gidan Annabi Muhammadu ta fito ba, sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wata mace da zaka aura, wallahi tana buƙatar fa'izuhunna. Halitta ce wacce take mai wahalar sha'ani, amma ba yanda za ka yi. Manzo Allah ya ce ba za ka gushe ba kana jin daɗi da ita, kana amfanuwa da ita, amma a karkace take. Innal mar'ata khuliqat min dila' wa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu. An halicci mace ne da karkataccen kashi na haƙarƙari. Mafi karkatar kashi na haƙarƙari shine na sama. Yace fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. In ka ce sai ka miƙar da shi, sai dai ka karya shi. Yace wa kasruha talaquha. Duk inda mace take, kowace ce ita, sai dai ka tafi da ita a haka. Ita fa ba ta tafiya a miƙe, yadda ka san mota da ta ci Santa Boris a karkace haka take tafiya, to haka mace take. Haka Annabi ya faɗa. Kuma a karkacen nan haka zaka ci gaba da moriyar cin moriyarta. In ka ce sai mace ta miƙe 100%, ka gayyato wa kanka wahalar da ba za ka iya ɗaukanta ba. Ya ce in ka ce sai ka miƙar da ita, sai ka karya ta. Karya ta shine sakinta. Idan bata je wa'azi ba, wahjuruhunna fil madaji', ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Cikin hanyar da za ka ladabtar da mace, lokacin da ta buƙace ka sai ka juya mata baya. Wannan ya fi wa'azi ciwo a wajensu, ka nuna ba ka yi. Wannan wani abu ne kuma da kai sai ita sai Allah. To sai na uku, wadribuhunna. Idan har ka ƙaurace bata kula ba, To a buge ta. Amma Annabi ya yi bayanin dukan darban ghaira mubarrahin, duka ba mai karya kashi ba, duka ba mai fasa jiki ba, duka ba mai kumbura fata ba, duka dai haka na nuna fushi baka ji daɗi ba. Yaro in ya maka wani abu zaka mangare shi haka, kaga ba ka dake shi ne kansa ya fashe ba, ba ka dake shi ne jikinsa ya kumbura ba, a'a, ka nuna masa fushinka. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, in sun yi muku da'a shikenan, kar ku nemi wata hanya kuma ta cutar da su. Ka ji abin da Allah ya ce, bai magana ma sakin ba a nan. Kenan ana buƙatar kai haƙuri da mata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce shari'a gaba ɗaya, ta yi hani akan sake mace tana cikin al'ada. Ya musulmi, duk wanda zai sake mace, ba a ce kar ya sake ta kwata-kwata ba, in ta kama ƙarari na ƙarshe ba yanda za ka yi za ka sake ta, kar ka sake ta tana al'ada. Bid'a ne sake mace tana al'ada. Dole sai an bari ta yi tsarki, kuma tsarkin da ba a sadu da ita ba. Ta yi tsarki alama ne na cewa ba komai a mahaifarta, kaga ba za ka tsawaita mata idda ba. Shine hikimar sakin mace bayan ta gama al'ada. Abdullahi dan Umar ya sake matar shi tana al'ada. Baban Sayyidina Umar ya ji ba daɗi, ransa ya ɓaci, ya kai shi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce kaga wannan yaron ya je ya sake matarsa tana al'ada. Manzon Allah ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya mayar da ita. Idan ta yi al'ada ta yi tsarki, sannan ta daɗa yin al'ada ta yi tsarki, ya ga dama ya riƙe ta, ya ga dama kuma ya sallame ta. To sai aka tambayi Abdullahi dan Umar, wannan sakin da kai wa matarka a lokacin tana cikin al'ada, shin ya yi ko bai yi ba, tunda an ce ka mayar da ita? Sai ya ce an irga mun wannan sakin da na yi mata a cikin al'ada, an lissafa mun cikin sakin da na yi mata ya zartu, kamar yadda Ibn Rushd ya kawo a cikin littafin Bidayatul Mujtahid. Kenan sake mace tana al'ada bid'a ne, amma kuma jumhurin malamai sun tafi akan cewa in an sake ta tana al'adan an yi laifi, an saba wa Allah, amma kuma fa sakin yayi, ba wai bai yi ba. Ina fatan yan uwa sun fahimta, amma dai an saba shari'a. Haka ba a sakin mace ita ma tana cikin jinin haihuwa, kamata sai ta tsarkaka gaba ɗaya, saboda kada a tara mata baƙin ciki da damuwa, ga zubar da jinin haihuwa, ga jego, ga kuma ainihin wato sallamanta. Saboda kuma lokaci ne wadda mutum bai samu ya amfana da matar ba, ya wato ci moriyarta ba. Amma in tana tsarki fa shikenan, lafiya lau, za ka iya sallamar matarka. Sakin mace a tana da ciki, ana saki ko ba a saki? Eh, ana iya sakin mace tana da ciki. To amma akwai cutarwa ƙwarai da gaske a cikin sakin mace tana da ciki. Yanzu ka sake mace tana da cikin wata ɗaya, za ta tafi fa ta je ta zaman jiran idda sai ta yi wata 8 a gida. Ka tsawaita mata idda, ka tsananta mata. Shi yasa aka so kai haƙuri. Idan ta zo dab da za ta haihu sai ka sake ta, bai fi sati ɗaya biyu ba, tana haihuwa ta gama iddarta. Kaga ka sauƙaƙa mata, ka kuma kula da cikin, ka taimake ta. Saɓani yanda wasu suke cewa wai in an sake mace tana da ciki wai bata saku ba. A'a, ta saku mana, ta saku. In an sake mace ta saku tana da ciki, ba wai bata saku ba. Sannan an hana mutum ya sake mace bayan ya yi jima'i da ita, yana saduwa da ita, ya sake ta ba a tabbatar da tsarkinta ba. Shi kuma abin da ake gudu, wataƙila ya sake ta ya mata ciki a wannan lokacin. To shi kuma matsalarsa shine zai iya yiwuwa ya tsawaita mata idda, zai iya yiwuwa wataƙila ta je ta yi aure da wannan cikin ba tare da an yi dogon bincike ba. Muna samun matsaloli da yawa, mutum ya je ya auri mace ta tafi da cikinsa gidan wani. Ko Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa, Allah ya masa rahama, ya kawo bayani dangane da wani aure da aka je aka yi bayan matar ta gama iddarta, ta ɗauki lokaci fa mai tsawo, ta je ta yi aure. Kawai kuma ashe wannan cikin na wancan mutumin ne da ya sake ta, wai ashe cikin wai kwanciya yi, ashe akwai cikin da yake kwanciya. Yana nan a cikin Muwaɗɗa, Imam Malik ya yi bayani. So yana da kyau duk wanda yake da aure ya yi ƙoƙari ya san waɗannan hukunce-hukunce don Saboda yana da alaƙa da rayuwarsa. Sannan shari'a ta hana yin saki uku a take lokaci guda, saboda a yi ɗaya a samu raja'a, a yi ɗaya a samu raja'a ya fi. Umar a lokacinsa, Allah ya masa rahama, da ya ga mutane suna wasa da saki, sai mutum ya ce na sake matata saki 100, ta je ta ta kuka. Wani ma ya ce sau 1000 na sake ki, ta ta kuka. Sai ce to daga yau duk mutumin da ya sake sake matarsa sama da saki ɗaya a lokaci guda duf'atan wahida, na aukar da sakin yayi, saddan lizari'a, dan toshe kafar barna. Shi yasa a mazhabar Malikiya suna da saddu zari'a. Me saddu zari'a? A zartar da hukunci, a azabtar da mutum dan nan gaba kar ya je ci gaba da aikata barna. Kamar me? Asalin saki, in kai saki uku a lokaci guda saki ɗaya ne. Haka yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka yake a zamanin mulkin Sayyidina Abubakar gaba ɗaya, haka yake a shekaru 2 na mulkin Sayyidina Umar. Daga baya ne da Umar ya ga mutane suna wasa da saki, sai ya mayar da shi saki uku a lokaci guda saki uku ne, ba komai, ba komai, hatta tankiha zaujan ghaira. Da haka a mazhabar Malikiya suna aiki da saki uku take lokaci guda a matsayin saki uku, kuma ba sa bari a maimaita aure, saboda a dawo aure, saboda suna aiki da saddu zari'a. Ɗaya daga cikin misalan saddu zari'a, duk mutumin da ya je ya kashe ubansa ba zai ci gadon shi ba. Matuƙar shi ya kashe ubansa to ba zai ci gado ba. Me yasa? A asalin ai ɗa yana iya cin gadon uban shi. Ko da uban ya ce ɗana wane na fidda shi cikin ‘ya'yana bare gaje ni ba saboda ɗan iskan yaro ne mara kirki ne, ba ruwan shari'a. Duk miliyoyin da ka bari, duk shedancin da yaron ne yake maka, ba ka da dalilin da za ka kori ɗanka da ya ci gadonka. Tun da dai maniyinka ne, kai ne sababin zuwansa duniya, ai aiki ya same ka, sai ya ci gadonka. Amma shari'a ta ce duk mutumin da ya kashe ainihin uban shi ko uwarsa to bai zai ci gadonsu ba. Me wannan? Saddu zari'a, don toshe kafar barna, saboda kada wani ya kashe ubansa kuma ya je ya ci gadon uban. Kenan wani ma in ya ga ubansa yana da kuɗi sai ya je kashe shi. Ina so ku gane dalilin Malikiya na aiki da saddu zari'a din. To duka waɗannan abubuwa ne da shari'a ta kawo mana dan ainihin wato mu gyara kurakuran da suke gudana a ainihin wato tsakaninmu. Sakin aure mushkila ce ijtima'iyya, abu ne da yana faruwa, ba za mu iya hana shi ba ƙwarai da gaske, kuma wato a cikin dukkan mujtama'at. Yanzu malam idan aka buga maka lissafin zawarawan da suke Saudiya, billahi azimu hankalinka bai zai ɗauka ba. Zawarawa da kuma 'yan mata da ba su auri ba miliyoyi ne. Idan ka je Kuwait haka ne, idan ka je ƙasar Misra haka ne. Yanzu irin ƙasar Sudan, afwan, ana cewa tana cikin ƙasar da suke da bala'in zawarawa. Duk inda ka ga mace a bakin titi tana soya ainihin wato irin cincin ɗin nan, tana sayar da shayi, yawanci su suke sayar da shayi, bazawara ce. Su kuma a ƙasar Sudan ɗabi'ar su, duk lokacin da mutum ya sake mace to ba a aurenta. Bazawara ba ko 'yar shekara 17 ne, in dai aurenta ya mutu, su aibu ne a wajen su mutum ya auri bazawara. Da haka haka zawarawa suke mutuwa a banza galibin su, sai wasu kaɗan daga cikinsu suka gane hukuncin shari'a suka waye suke auren zawarawa. Don haka harkar kashe aure da mutuwar auren nan idan ka buga lissafinsa a ƙasashenmu ba lissafuwa. Najeriya nan in ka buga ka ga irin yadda ake sakin aure, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Wata aurenta uku, wata aurenta biyu, wata aurenta kaza, saboda namiji shi yana da yanci kawai ya sallami mace. To wai me yake kawo mutuwar auren nan ne a cikin al'umma, don mu yi ƙoƙari mu rage mu gyara? Da farko akwai sababban da suke a faruwa wato tun farko. Bahaushe ce tun ran gini ran zaɓe, ai ran zane. Wato akwai gaggawa wajen neman aure da rashin bincike. Duk mutumin da ya kuskura ya je ya shiga aure bai yi bincike ba, ya yi gaggawa, daga baya bayan ya auro matar sai ya ga abin da baya so, dole ya sallame ta. Kenan akwai lokacin da ba faɗa yake kawo mutuwar aure ba, ba kuma laifin matar ba ne ba, a'a gaggawa aka yi, ko iyayen sun yi gaggawa sun bashi ba su bincika waye ba, Ko kuma ita yarinyar ta yi gaggawa ta ce ita kawai a aura mata, ko irin iyayen nan da suke cewa don ubanki sati 2 muka baki, wallahi in baki fidda miji ba sai mun aurar da ke. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ku rinka matsanta wa 'ya'yanku 'yan mata wai dole yarinya ta fidda miji. Mijin yalan bello ne a titi ake zuwa a same shi? Ko a wulbayaro ake samun sarake ne? Miji baya da miji wahala ne a yau. Da haka ba daidai ba ne iyaye ku takura wa 'yarku wai dole ki fidda miji, in ba haka ba sai mun miki kaza. Na yadda akwai 'ya'ya masu taurin kan da yawo suke ta yi sun ƙi su aure, irin wannan za a iya musu wannan hukunci. Amma haka kurin a rinka takura wa 'ya a ce sai ta fidda mijin aure a dolen dole, za ta je ta ɗauko muku wanda ba a shirya ba, kuma auren ba zai je ko ina ba, a tara muku 'ya'ya yimin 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 a gida saboda me ba ku shiri ba, ba ku tsara ba. Yanzu akwai wanda bayan an auren masa ba a yi bincike ba sai aka samu cewa ashe ba namiji ba ne. Haka kurin duka wata ɗaya wata biyu ya zo ya kashe kuɗi aka ce maza a aura masa. Ka san yanzu malam in kana so ka samu aure da wuri ka kashe wa iyayen yarinya kuɗi. Pa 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 ya zuba abubuwa aka ce a Alhaji ai sai dai a ɗaura kawai, to me ake jira? Wai ai gani ake wai wannan ɗin karamci ne, kamala ce ai. A'a wallahi ku yi bincike. Malam sai da aka ɗaura auren yarinyar ta je da daddare ta ce malam kwanciya ta gagara. Ya shiga banɗaki ya dawo ya shafa wani mai ya je ya goga ya watsa ƙwaya, yayi yayi ba zai iya kwanciya da ita saboda babu gaban ya mutu. Ta yi ta haƙuri, ta yi ta haƙuri, yarinya ta fara kuka kuka kuka, ta ce tana jin kunyar ta gaya ubanta da uwarta. Daga ƙarshe ta kira malamin ta take tamba take fata ta ce ya za ta yi, ta ce ba gaskiya ba za ta iya jurewa ba. Ana mata murna amarya amarya amma ba miji. Ta ce in ya zo sai dai ta birgima, ya ta iya ƙoƙarinsa, ya ta yi, ya ta yi. Ta ce haka yake a mace. Akwai namijin da zaka gan shi fuf a cike kamili, ga mota, ga makullin mota, ga wayoyi a hannu, ga kyalkyali, ga shadda, ga komai kamili, ka ɗauki aka bashi, amma kuma matacce ne, babu gado a harkarsa. Kaga wannan wani abu ne wanda yake dakhili, sai an yi bincike. Mutane yawanci ba a fiye yin bayani akan wannan ba, amma ana cutar da yaran. Shine zaka ga yarinya tana amfani da mai gadinta saboda mijin baya biya mata buƙata. Wallahi yan uwana ina gaya muku with experience da fatawoyi ba zan iya irga nawa macen da ta kawo min kukan cewa mijinta fa baya iya mata komai, baya iya mata komai. An kama wata tana neman kanin mijinta, an kama wata yayan mijinta yake zuwa yake kwanciya da ita. Wallahi ko jiya akwai matar da ta turo min, yana nan wayata, ta ce mijinta ya ce tunda ta ga ba za ta iya haƙura ba ta je ta yi zinan. Ita ce baya iyawa, da ta matsanta ta ce, ya ce da ki kashe auren gwanda ki je ki kwanta da wani. Na rantse muku da Allah ɗaya, akwai kes ɗin da aka kawo, ni ba alƙali ba ne amma ina karɓan cases na aure. Akwai yarinyar da aka kawo min kes ɗin da mijin ya gagara baya iya komai. Ka san ƙaninsa ya ɗauko ya kawo, ya ce rinka zuwa ya masa izini, ai matarsa ne, shi yake zuwa ya kwanta da ita, kuma ya mata ciki ta haifi ɗa ɗaya biyu. Da aje a ce shi baya iya yi mata, shi dai ya riƙe ta, a ce kada a ce bai aure ba, kuma yaron ko aure bai ba. Yanzu haka za ku bar 'ya'yanku su rinka rayuwa a cikin wannan kaskancin? Ba za ku yi bincike ba? Kawai da mutum ya zo muku da kyalkyali, kawai da kun ji ai waye ne sauransu. Akwai kes ɗin da aka kawo shi kuma uba ne ya aurar da yarsa, mijin yana Amerika, saboda ɗan Amerika ne yana Amerika, kararau kaf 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 maza maza aka aura masa. Abokanansa suka aiko suka ce billahi azim wannan mugun ɗan kulob ne kuma ciwon kanjamau ne a jikinsa sharkaf. Mu kanmu maza da muke tare da shi tsoron mu'amala da shi muke, saboda ɗan giya ne, ɗan kulob ne, amma fa ɗan Amerika ne kuma ɗan Najeriya. Ya turo Najeriya ya kashe kuɗi, aka ɗauki yarinya aka tattara masa. Na san wannan kes ɗin. Ƙanin ta je airport sai da aka gama komai aka yi wa iyayen magana suka ce baƙin ciki ake mata. Yaron ya je airport ya buga rikici ya ce wallahi sato ta yi. Jirgi dab da zai tashi ya kaɗa ihu a airport ce wallahi ɓarawo ne sato ta yi. Jirgi baya jira. Ya ja kanwarsa aka tafi gurin security ana aza, ya ce ba sato ta yi ba, amma na ban yadda da wannan auren ba ne. Kuɗi aka kashe kuma na tabbatar wannan auren ba zai je ko ina ba.
Ba sai na ɓata muku lokaci ba, muna da matsaloli. Akwai mazajen da maza suke nema, lafiyarsa kalau, ba wai bai da ciwo ba ne, lafiyarsa kalau, amma wallahi dan neman maza ne. Ka ɗauki ‘yarka ka bashi. Malam, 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 ka tambayi halin da mata suke rayuwa, matan da suka auri ɗan luwaɗi mai neman maza, baya kula su a shimfiɗa. Akwai matar da ta ce sai ni shekara 2 mijina bai neme ni a shimfiɗa ba. Ta ce amma ba zan iya irga sau nawa na kama shi da samarin unguwarmu yana kwanciya da su ba. Ya ajiye ta kurin hoto. Shi wannan fajiri ne, fasiki ne, amma baka yi bincike ba ka ɗauki ya ka bashi. Da haka a ta'ajjul, gaggawa wajen ɗaura aure ba bincike akan mutum, yana kawo mutuwar aure. Wani kuma fasiki ne, shi neman matan ma yake, ba ruwansa da matarsa ta gida. Wannan labarin duka ku tambayi mata masu aure, za su gaya muku halin da suke ciki. Mutum zai zo yana waya da mace, mutum zai dawo gidansa da mani a wandonsa wallahi. Akwai matar da ce dirar da idawo cikin dare yake dawa, sai ya yi wankan tsarki muke kwanciya da shi. Kuma ya sani kuma na sani. Fasiki ne, ƙazami, kuma tayi tayi su rabu, iyayen sun ce kukan daɗi kike, tunda baki rasa ci ba baki rasa sha ba, mu ba za a kawo mana bazawara gida ba. Haka rayuwar mu take. Da ku gyara. Ina ba da shawara, duk wanda ya zo zai yi aure a bincike shi ta hanyoyi, a bincike addininsa, a bincike tarbiyyarsa, a bincike sana'arsa, a bincike lafiyarsa. Ba wani aibu a bincika lafiyarsa. Wani ciwo ne da shi a jikinsa. Ya ɗauki yarinya kilin, ciwo ne da shi na wannan zamanin. Yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani, yarinya budurwa mai kame kanta, a ɗauke ta a kai ta wajen wani namiji mai neman mata, wata ɗaya ya sa mata wannan ciwon. A yanzu haka ina da yara irin waɗannan ɗalibai masu wannan larura haka, innocent 'yan mata, an musu aure ba a yi bincike ba, an kai su gidan mai ciwo. Malam ya mutu, mijin ya mutu, ya batta tana yarinya budurwa 'yar shekara 19, 20, 21. Ta ce malam ba zan iya zuwa ne aure ba, ana ta zuwa neman aure na, amma ni na san me yake damuna, wallahi malam ba da lafiya, ina da ciwon nan, kuma bai kamata na auri wani in sa mai ciwon ba. Ta ce malam dan Allah in a cikin ɗalibanka akwai mai irin wannan ciwon, ka haɗa ni da shi in aure shi. Suna nan zaga ana zagin yarinya yar banza, ta ƙi ta yi aure, ta kashe aurenta, ko mijinta ya mutu ta ƙi ta ƙara aure, wataƙila mijin ciwon ne ya kashe shi. Wannan fa duk matsaloli ne a cikin gidajenmu birjik, ba ma bincikawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na biyu, mukhalafatu shar'i fi mas'alatin nazarati shar'iyya, saba wa shari'a wajen ba da dama mutum ya ga matar da zai aura. An-nazaratu shar'iyya shine lallai idan mutum zai auri mace ije iganta, ya ga me ya ɗauki hankalinsa a kanta, me yake sha'awa a tattare da ita, ya aure ta. Dan ɗabi'ar zaman aure dole sai na ɗa namiji ya ga yana son wannan mata ta dalilin wasu abubuwa. Manzo Allah wani sahabi ya zo zai aure, yake ba shi labari, sai annabi ya ce da shi a nazarta ilaiha? Wannan shine an-nazaratu shar'iyya qabla zawaj. Shin ka kalle ta? Yace a'a. Yace to tafi fanzur ilaiha fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Koma ka je ka kalle ta, koma ka je ka ganta, a cikin idan matan Madina akwai kaza. A wata riwaya ce je ka kalle ta, fa in ra'aita, idan ka ga ma a ajabaka, abin da ya burge ka a jikinta, sai ka je ka aure ta. Yanzu wani yana auren mace saboda idanuwanta kawai suke ɗaukar hankalin shi, wani yatsun hannunta suke ɗaukar hankalin shi, wani fuskarta suke ɗaukar hankalin shi, wani siriritanta, wani ƙibanta, wani kaza ɗinta, wani kowa da abin da yake gani a jikin mace yake sha'awa. Wannan abin shi ne za ka rinka ganinsa a gidanka, a gare ta, ka riƙe ta. Da haka kada mutum ya je bai ga mace ba a ɗauko masa a tukui ko ta a kawo masa ita. Duka wannan ina da experience. Wani ya kawo kes ɗin aure, ana yin auren aka sake matar. Kun san me ya faru? Sai da ya zo irin yaran nan ne masu bilicin malam.
Ta je gaba ɗaya ta shafe jikinta da wannan man, fuskar yake gani da hannun. Sai da aka tare a aure, tunda dole ta kwabe kayanta, kawai sai ya ga mutum haka, nan fari nan dabbara dabbaran baki. Ya ce ya haka ya haka? Ya ce yaya haka? Ta ce haka Allah ya yi ni. Ya ce a'a. Ya ce kawai sai ya ji ta fita a ran shi, sai ya ga cewa shi fa wannan farin ya gani ya taho, kuma ashe farin na fuska ne, tumbin baki kirin, waye baki kirin gaba ɗaya, gwiwar baka kirin. La ya juz. Mata ku daina yaudarar ku, ku daina yaudaran kanku, kuna wannan shafe-shafen na banza, ga saban Allah, ga rashin albarka, ga ciwo da yake sababarwa. Duk matar da take bleaching ta gayyato wa kanta masifa a gidanta. Namiji da kike gani, in kin yaudare shi ma akwai inda zai gane ki, auren mutuwa yi. Shi kuma wannan zuwa ta yi wani damɓareren tabo ne a jikinta, a cinyarta, tabo babba mai faɗi, kuma ta yi bayani ba. Shi sa malaman fiqh suke cewa qabla zawaj ana son bayanul uyub, a yi bayanin aibu. Idan kina da matsala kice to ina da yar matsalar kaza, ranka ya daɗe ina da ɗan asma, ranka ya daɗe ina da ɗan matsalar fitsarin kwance, ranka ya daɗe, a gaskiya ne mana. A to kai yanzu kai idan ba a yi bayani ba, ya za ka yi ka gane yarinyar mai fitsarin kwance ce? Idan ka san tana fitsarin kwance ka aure ta haka, kaga sai ka sai katifu da yawa ka sa a sa musu leda, kai ta haƙuri da ita haka. Amma idan baka sani ba, sakinta za ka yi. Mu ba ma san auren ne ya mutu, da a je a aure ki, ki je ki dawo a tara miki aure aure aure, gwanda ki bayani, ki ce ina da larurar fitsarin kwance, in za ka yi jaure ka rinka tashi na duk dare akai akai fanima, in kuma za ka haƙura shikenan. Da ya ga taban a jikinta sai ya ce ya haka? Ta ce tun tana yarinya ne ruwan zafi ya zubo mata ta ƙone. Sai ji baya so, sai ya sake ta. Yanzu da lokacin da yake zuwa wannan zance na shirme da ake yi, a je a rasa me ma za a faɗa, da matsalolin kansu suke gaya wa junansu. Wani ina da 'yan larura, akwai abu kaza da ya same ni, ko da yake dai ba a gani, amma ina da ɗan ciwo da ɗan tabo haka, amma ya warke, ruwan zafi ne ya zube min a kaza na. Wallahi wani akan wannan abun sai ya sallame ta. Ina da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa auren wata mace, ranar da ya tare ta tare a gidan shi, fara'a fi kashiha bayada, sai ya ga alamar kuturta kuturta da wani farfarin abu haka a jikinta na kuturta kuturta. Ya ce me wannan? Ta ce gaza. Sai ga ba ta yi masa ba, sai sallame ta. Sallallahu alaihi wasallama. Amma na dan adam yana da yanci, amma yau abin da ke faruwa iyaye ba sa bayani. Malam, mun sha samun sulhu da matsaloli, ya je ya kashe miliyoyin kuɗi ya auri yarinya, amma yarinya nan tana da ciwon aljanu, ba ai mai bayani ba. Sai da ya kashe kuɗi aka kawo yarinya, kawai wata na ha ha, ya ce ya aka yi haka? Aljanu suka fara ɗura mai ashar tukuna. Ya ce kai, shi kuma ba ɗalibin ilimi ba, bai iya ruƙiya ba, bai iya karatun ƙur'ani ba. Malam auren mutuwa, ya ce shi bai zai iya zama da mai aljana ba, mai aljani ba. Da haka ɓoye aibu lokacin aure yana kawo mutuwar aure. Mata ku rinka bayani. Wata yarinya ta burge, da ta zo tana da 'yan larura irin polio ɗin na ya taɓa kama ta. In ta miƙe ƙafafuwan nata ba a tsaye suke gaba ɗaya ba, ɗaya cangala ƙafar take yi. Da saurayin ya zo suna hira, ta ce to ranka ya daɗe ina da 'yar matsala. Ya ce me matsala? Ta ce karka dan saboda a zaune muke muna hira baka taba gani na ina tafiya ba, bari in yi tafiya in je in dawo ka ga yadda nake. Ta tashi ta miƙe a gabansa suna zance, cangal cangal cangal, tana cangalawa. Ta ce kaga haka haka Allah ya ni. Ya ce karyewa kika yi? Ta ce a'a. Faɗowa kike daga gini? Ya ce a'a. Ta ce a'a. Ta ce tun ina yarinya ne ciwon polio ya kama mun kafa, ko ciwon kaza kama mun kafa, kafar ta so ta shanye, amma dai alhamdulillah ina taka ta, amma ba ɗaya suke ba. In ka gana maka bismillah, in ka ga ban yi maka ba babu damuwa. Sai ya ce zan yi shawara.
Namiji kenan, gwamna, mai mulki, mai sarauta. Ai tun da ya tafi bai sake dawowa ba. Shine illa ku kuma tsiyarku, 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 in an muku bayanin gaskiya ba dawowa kuke ba. Haka duk matar da ta yi aure biyu, uku, huɗu, ta gaya wa mai neman ta bazawarin ta ce na yi aure kaza. Ka san yanzu ɓoyewa suke. Auren ki nawa? A duka duka aure na biyu. Ashe auren ta bakwai. Sai daga baya bayan ya aure ta sai ya gane, sai ce ba zai iya zama da ita ba don makaryaciya ne, mai dare, ashe ta yi aure kaza. Ki bayani kawai. ‘Ya'yanki nawa? Guda biyu ne. Da ya bincika sai tarar da ‘ya'yanta takwas. Ku daina ɓoye aibu. Ki yi wa mutum bayani yadda kike ya aure ki haka. Don haka ninki mai wannan kitso ne da kwarkwata, kuma yana jawo mutuwar aure. Allah sa iyaye suna iya ganewa. Da haka duk wanda zai auri mace ya kalle ta, shari'a ne. Idan aka lulluɓe maka yarinya aka kawo maka ita baka ƙasar ko baka garin, to yanzu lokaci ne ka karɓi hotonta ka gani, kuma hoton ka ce ta baka natural kala ɗinta. Saboda wallahi malam mata makirai ne yanzu, yarinya baka kirin haka Allah ya ta, masha Allah tabarakallah, in ta ɗauki hoton nan haka, wallahi malam ta daddana ta danna nan, wallahi ko baturiya bata kai ta kyau ba. Malam har yau kansu, har yau kan hanci suke yi, su yi wa kansu leɓe, su yi wa kansu kaza, malam har gashi suke ɗora wa kansu ba su da shi. Sai ka auro ta ka zo ka ga ɗigit ba komai, nan ku a hoto ta turo maka ga gashi har gadon baya. Da ka kai da kai nake ina baka shawara, billahi azimu, duk wanda ya nemi ya auri mace saboda hoton da ta tura masa, an gama da shi. Ta tura mai hoto ya ganta garau, kullum zai kwanta bacci ya taka, yana kallo yana dariya, yana kallo yana dariya. Ranar da ya je zance, ya cika but ɗin motarsa da kayan alatu, ya shiga wani shop ya yi sayayya, irin sayayya da ba baya yi wa uwar gidansa da uwar da ta haife shi. Sai da ya je ya sallama, sai yarinya ta fito. Da ta fito suka zauna, ina wuni, ina gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah. Yana kallanta sai ya ce da ita, wurin wance na zo. Sai ta ce ai ni ne. Ya ce a wance fa? Ta ce a ni ne mana. Sai ce to, sai ya haka ya ɗauko wayarsa haka a aljihu, ya ce to da Allah amun sallama dai da ita. Ta ce wallahi ni ne ranka daɗe. Sai ya haka ya ce to, sai ɗauko wayar, sai duba, sai kalle, sai duba, sai malam sai ya ga ba ita bace. Ka san me ba ita ba? A hoton da ta tura mai, yarinya ce farasol, mai hanci, mai kaza, ta saka abubuwa a kirjinta, ta yi kaza, ba ta da shi ba, ta saka kaza, ta saka kaza. Da ya duba sai ga abin da yake cikin wayan nan ba shine zahirin da ya bayyana ba. Sai ce to ba laifi, da Allah ina neman uzuri, daman na zo ne mu gaisa, ina kan hanya. Haka ya koma da tsarabar wallahi bai bata ba. Wannan ma wa'azi ne gare ku, ku maza masu jarabtuwa da hoton mace. Billahi azimu, duk hoton da mace ta turo maka, kakka yadda ita ce, kakka yadda ita ce. Yanzu kyamarar nan ba abin da ba za ta mai da mutum ba. Da haka in dai za ka auri mace da hoton waya, za ka yi da na sani. Ka je ka ganta zahiran, ka ce hajiya ki kimtsa ranar Juma'a ƙarfe 4:30 in na yi la'asar zan zo mu gana. Ganki a falon gidanku, ki zo in ganki ki ganni. Kuma ban son wani hoda da wani barbaɗe barbaɗe, ki wanka dai ki gyara jikinki, fito a natural kala ɗinki. In na ga kin mun aure ki haka. Shi sa Hausawa iyamu suna cewa ba a neman budurwa, ba a zaɓen matan aure ranar sallah. Duk wacce ije sallar idi ko a wajen biki ya ga yarinya yana son ta, a ina ai kyanta ka tsinci yarinya za ta tafi makaranta, ta sa uniform ɗin makaranta ba ta caɓa kwalliya ba, ko ta fito daga gida za ta je unguwa, ta zo ɗiban ruwa ka ganta, ini ita ce original kala ɗinta. Allah ya sa kuna ganewa. Ko kai kabbara ko ba kai kabbara ba, ranar da ka faɗa rami za ka gane kuranka. Allah ba mu dacewa. Abu na uku da yake kawowa mace-macen aure a cikin al'ummanmu, wato ba a neman izinin yarinya sai ake aurar da ita. Yanzu Daga cikin iyaye akwai wanda suna da ka'ida su, saboda suna da ƙarfi a gidansu. Yarinya za ta ce ai babana baya tambayan ka wa za ka aura, kawai zai tsaya ne ya duba can, ya duba can, ya duba can, ya duba wani lokacin ya duba dangi, ko ya duba 'ya'yan abokanansa, ko ya duba 'ya'yan abokanansa na kasuwa, ko ya duba abokanansa na aiki, ko ya duba 'ya'yan makota. Wai shi yana alfahari, ni nake aurar da 'ya'yana ga wanda na ga dama. Wa hadha khilafu shar, wannan ya saba shari'a. Allah ya maka albarka, kana da kamala, kana da ainihin wato mutunci a idan 'ya'yanka, amma ka shiga hakkinsu. Kawai mutum sai ya zo ya ce wa yarinya ki shirya za a muku aure ke da wani. Baba waye ne fa? A wane ne, dan abokina ne, zai zo za ku gaisa da shi, kuma auren ku insha Allah ta'ala nan da wata ɗaya. Kaga nan ba neman izinin ta ake yi, ta yarda da shi ba ta yarda da shi ba, ya mata ko bai mata ba. Shi fa namiji Allah ya ba shi zaɓi, ya faɗa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ma taba ma hasuna, abinda ya muku, abinda kuke da ra'ayi, abinda kuke so. Sannan ita ma mace tana da yanci a ba ta dama ta zaɓi wanda take so, wanda ta dace da shi, wanda ya dace da ita. Ballantana ma mace 'yan ra'ayi, mace 'yan ra'ayi za ka iya ganin yaro ya maka 100% ka ce gawa ne, wallahi ita kuma sai ta ce bai mata ba. Me dalili? Ka ce kawai, sai ka ji ta ce kawai hankali na bai kwanta da shi ba. Kina da wata illa addinin sa? Babu. Yana da rashin sana'a ne? Babu. Yana da kaza? Ta ce wallahi baba hankali na ne kawai bai kwanta da shi ba. To ina baka shawara, kakka bari a yi wannan auren a haka. Akwai auren da mata suke cewa auren biyayya ba auren soyayya ba. Mace takan iya zuwa ta aure ka malam, ta shekara 10 da kai ba ta son ka. Amma namiji ina gaya muku zai wahala shekara 1 da mace baya son ta. In ubansa ne ya masa tilas ya aure ta, duk da uban ya mutu zai sallame ta. Amma mace tana iya haƙuri saboda iyayenta sun mata tilasta auri wannan mutumin. Akwai matar da ta ce sai da ta shekara 23 tana kwanciya da miji a shimfiɗa, da rana ɗaya ba ta taɓa jin daɗinsa a matsayin mijin aure ba. Shekara 23, 'ya'yansu suna jami'a yanzu. Yaya take jin daɗin kwanciya da shi? Sai ta tino wani tsohon saurayinta da shi ta so ta aura, sai ta gaya wa zuciyarta cewa yanzu tana kwance da wane ne, sannan take iya jin daɗin jima'i. Me yasa ta zauna? To ubanta ya ce zai tsine mata albarka an bata aure shi ba. Uwarta ta ce sai dai ta shiga duniya idan bata aure shi ba. Yanzu daidai ne iyaye ku rinka yin wannan? Da haka da yawa daga cikin maza akwai wanda yake zama da mace, wallahi malam ba ta son ka. Bilal azimu malam, akwai matar da ta ce mu wannan, ina gaya muku ne zahiran miraran, ta ce malam dirrar da mijina zai fita ina masa addu'a kada Allah ya dawo da shi. Ta ce dirrar da ya hau jirgi ko mota ina addu'a Allah ya sa jirgin nan ya rikito da shi. Mota ko so nake ya haɗari. Ni da ita take gaya mu wannan. Na ce ke ko ce irin ƙiyayya? Ta ce wallahi malam ba na son mutumin nan, ba na son sa, ba na son sa, ba yanda zan ya kashe kuɗi ne a kaina, ya tilasta mun, iyaye na aka tilasta mun. Wallahi ta ce malam daidai da rana ɗaya ban taɓa tunanin ina son wannan mutumin ba, yau gashi 'ya'yanmu biyar da shi. Haka makalla wannan fa duk a cikin gidan malam Bahaushe ba Fulani ne yake faruwa. Da haka iyaye ya kamata ku ji wannan faɗakarwar, ku gyara. Yanzu akwai matar da mijinta ya mata, ubanta ya mata aure na tilas, ya aura ta ga wani a zamanin Annabi. Ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzon Allah, babana ya aurar da ni ga wani wanda bana so. Sai Annabi ya ce to ki so kike a kashe auren ne ko me? Sai ta ce a'a, na zo ne in tambaye ka in ji ko mu mata muna da yancin zaɓi. Ya ce ƙwarai kuwa kuna da zaɓi. Ga kissa, ga Zainab binti Jahash, aure Zainab a gidan Annabi ta tashi ya kula da ita. Zaidu da ya aure ta shi ma yaron Annabi ne, dama Zaidu bin Muhammad ma ake ce da shi. Da taimakon manzon Allah aka haɗa auren nan malam, yana ganin abin ya dace. Amma lamarin mace malam sai ita. Har aka yi auren nan kullum complain ake kawo Annabi. Yau Zaidu ya ce Zainab ta masa kaza, yau Zainab ta kawo ƙaran Zaidu. Aka yi, aka yi, aka yi. Zainab ɗin nan ta ce wallahi ba ta son Zaidun nan. Kullum idan Zaidu ya kawo kukan Zainab, sai Annabi ya ce da shi ka je ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri ka riƙe matarka. Wata ran kawai dai sai aure ya mutu kawai.
Bai yi ba. Malam, ka duba wannan, annabi ne fa alƙalin. Kuma ka duba dukkansu da miji da matan, annabi yana da iko a kansu. Amma dan a nuna maka a shari'a mata suna da 'yancin su zaɓuwa za su zauna da shi, a ba su dama su zauna da shi. Ko namiji yana da 'yancin a ba shi dama ya zaɓi wacce yake so. Wallahi aka kashe auren nan, dole Allah ya bar abin, manzo Allah ya haƙura ya bar abin a haka. Kuma Allah da ikonsa sai ya juyar da abin, kuma ya ce annabi ya auri yarinyar. Kai, Allah ne ma ya ɗaura auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga saman bakwai. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Ba a samu zaman lafiya ba sai da aka rabu. Ga kisan Barira da mijinta. Barira ta zama ya cikakkiya, ta samu yanci, mijinta kuma bawa. Ta zo gurin annabi ta ce, ya Rasulullahi, ni fa ina ya, gaskiya ba zan iya zama ƙarƙashin bawa ba, ba na son wannan mutumin. Annabi ya ce ki yi haƙuri, ki je ki zauna da shi. Sai ta ce, ya manzan Allah, umarni ne kake bayarwa ko shawara? Ka ji mace mai basira. In umarni ne dole sai ta bi, in shawara ne kuma tana da dama ta ɗauka ko bata ɗauka ba. Dama haka shawara take. Duk wanda ya baka shawara baka ɗauka ba, kai ya ji haushinka baka ɗauka ba, dan ba dole ba ne bin shawara. Sai annabi ya ce a ba umarni ba ne, shawara ne. Daga ƙarshe dai wallahi Barira kashe auren nan ta yi. Mijin Barira ɗin nan malam kasuwa yake shiga, yana yawo yana ɗora hannunsa aka yana Barira, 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 Barira a kasuwa, saboda yana bala'in santa, amma Barira ta ƙi shi. Haka abin yake. Da haka akwai buƙatar mu san meye aure a shari'a, kuma yaya hukunce hukuncensa suke, ya kuma ƙa'idojinsa yake a shari'a, don kada mu zo mu yi ta kashe auren 'ya'yanmu. Da haka saba wa shari'a wajen ƙin barin a ga yarinya, ko kuma mutum kawai iyaye su ce ga wance, ko kuma ke a ce miki ga wane ba ta gan shi ba, akwai matsala. Allah ya ganar da mu. Abu na huɗu, zalunci akan dukiyar mace. Ko wataƙila ubanta ya mutu ya bar mata gado, miji kawai ya zo saboda shi ne miji ya zo ya bankan mata da dukiya, auren baya zama, mutuwa yake yi. Ko tana aikin albashi, kullum ya zo ya tare akan albashinta, ana samun mutuwar aure akan wannan. Ko kuma tana ɗan kasuwanci, kullum sai ya ce ba na ran 5,000, mai gida baka biya ni ba, rubuta a littafi da Allah ba ni 5,000. Kullum ya zo ta karɓe mata kuɗi. Jarin nan kuma wataƙila 'yan awakinta ta sayar, wataƙila shanunta ta sayar, wataƙila wani yayanta ne yana aiki Abuja ya turo mata 500,000 ta fara jari. Kai kuma duk kullum kana zuwa kana cewa kaza, ba na aran manja, wataƙila tana sai da manja, rubuta. Ba ni magi na 2,000, wataƙila tana sai da magi, rubuta. Irin wannan abun daga ƙarshe matar za ta ce a bata kuɗin ta, shi ko mijin ya zo ya rufa ta da zagi da cin mutunci, ashe ke baki da mutunci, abincin nan ba tare muka ci ba. Shine wannan suke cewa at-ta'addi ala mali zauja, ta'addanci akan dukiyar mace. Yan uwana musulmi, muna da cases masu tarin yawa. Wata ta mutu, wata ubanta ya mutu, ya bar mata miliyoyin kuɗi, saboda soyayya ya ɗauke ta, ta je ta miƙa wa miji, aka ajiye akawun ɗinsa, yana karɓan wannan kuɗi na gado ne. Wallahi malam, wata ɗaya wata biyu kawai sai aka je yana neman aure. Zai ƙara aure da kuɗin gadon matarsa, zai mata kishiya da kuɗin. Dan girman Allah, daidai ne wannan? Ko ba ku faɗa ba, ko ba ku faɗa ba, ko ku faɗa ko ba ku faɗa ba, wallahi ba daidai ba ne. Ubanta ya bar mata gidajen haya, kana zuwa kana karɓe kuɗin hayan nan, baka ba ta labari. Akwai matar da ta zo ta ce mu, malam, ban san iya adadin gidaje da filaye da ubana tafi ya bari ba, gaba ɗaya da aka kawo aka raba gado, filaye na da gidaje na da komai na ɗauka na bawa mai gida na, aka sa a briefcase ɗinsa, jakarsa, ba wanda yake taɓa sai shi. Ta ce malam, bayan shekaru na zo na buɗe na tarar da gaba ɗaya ya ce fanar da buɗe na gaba ɗaya ba takarda ko ɗaya. Mai gida, ina gidana na kaza? Na siyar. Ina fili na na kaza? Na siyar. Me kai da kuɗin? Ke kika cinye kuɗin da ke da yayanki. Yanzu in matan nan ta kai shi kotu, ai kaga auren ba zai ci gaba da zama ba. Kuma yanzu daidai ne ya zo ya cinye mata gadon da uban ta tafi bar mata?
Daidai ne ya zo ya mata kishiya da kuɗin gadon da ubanta ya bar mata? Haka mazajen da matan suke aikin albashi duka ana kawo mana cases muna gani. Kawai mutum wai sai ya zo, ka auri mace tana albashi, sai ka zo kawai kullum kana karɓe mata kuɗi. Akan me? Na yadda kai ka bata dama ta je take aikin, to amma ai ba baiwa bane. Ai ciyar da ita da shayar da ita, in tana ɗaukan miliyan a wata, wallahi tallahi ciyar da ita da shayar da ita yana kanka. Inda za ta riƙe kuɗinta ta ɓoye, ba za ta kashe ko kobo ba, ta saba wa Allah ba, sai dai a ce ta yi rowa kawai. Amma ba a taɓa cewa a shari'a saboda matarka tana aikin albashi Allah ya ɗauke maka nauyin ciyarwa da shayarwa ba. Amma yanzu malam, abin da ke faruwa, 'yan boko wasu sai ce, to za ki je ki aiki, eh, to za mu raba responsibility na gida, ni zan kawo shinkafa da taliya, ke kuma duk abin da ya shafi magi, man gyaɗa, daddawa, kori, foda, wane ne ke ne. Wai sai a zauna, wai sai a rubuta wai agreement. Idan matar ta yadda a raɗin kanta ta ce za ta taimaka a gida, wannan yayi. Amma ka tilasta mata saboda tana aikin albashi wai ita za ta ciyar maka da 'ya'yanka, wannan zalunci ne. Kuma daga ƙarshe duk matar da ta ga miji ya mata haimana akan dukiyarta, ta ga baya barinta ta amfana da dukiyarta, baya ta iya taimakon uwarta ko ubanta, da ƙarshe auren mutuwa yake. Da haka wannan yana kashe aure. Sannan kuma zaluncin maza wajen rabon kwana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya ba, inda za ku yi ƙoƙarin ku yi adalci a ku daidaita tsakanin matanku soyayya wajen soyayya. Dole ne in mutum yana da mata biyu uku, wallahi sai ya ji ya fi son ɗaya a ransa. Ko annabi an tambaye shi wa ka fi so a duk duniya, ya ce Aisha. Su matan annabin sun ji hadisin, hadisin Abdullahi dan Amru, hadisin Bukhari. A cikin maza fa ya ce babanta Abubakar. Ko jinya annabi yake bayi da lafiya a gidansa, cewa yake aina ana gadan, aina ana gadan, yuridu yawmu Aisha. Ina nake ne gobe, ina nake gobe, yana nufin ranar Aisha. Kai wata rana da abun yayi duli ya tsawo, da ke matan suna da yawa, sai ce da Allah ko za ku yi izini a kai ni ɗakin Aisha ta yi min jinya? Namiji dole ne ya ji ya fi son wance, amma abin da ba a so, kada ka nuna musu zahiran miraran, don saboda mutuncinka zai zuba idansu. Sannan kuma haram ne ka fifita ta akan zani, ko ka fifita ta akan abinci, ko ka fifita 'ya'yanta akan 'yan uwanta, ko kaza ko kaza, duk da cewa ka fi jin daɗinta ko ka fi son ta a ranka. Me yasa namiji yake fifita son wata mace akan wata? Sababbai ne. Wataƙila ɗabi'ar halittarta ta fi ɗaukan hankalinsa da abubuwan buƙatunsa na namiji. Na biyu, akwai abubuwan da suke muktasaba ne. Wataƙila ta fi tausayinsa, ta fi kulawa da shi idan ba shi da lafiya, ta fi rashin cewa ba ni ba ni, ta fi ainihin wato girmama iyayensa, ta fi masa abinci mai daɗi, idan bayi da lafiya tana taimakonsa. Akwai wata kuma tana nan ballagaza ne, ka san haka matan suke. Wallahi malam, wata malam ga ta matarka ne, amma wallahi ba ta da kulawa, bata damu ba. In kana buƙatar abu, sau uku zaka ce wance kawo kaza, to na ji, ba na ce ki ɗauko mun, ina zuwa na ce maka. In kai magana na uku sai ce wallahi na manta ne. Haka take. Ya za ka yi ta kai ka jefa ta a rijiya, ka buge ta, kai mai ba za ta gyara ba. Akwai matan da ana zaune da su kazamai ne. Wacce in ka je ɗakinta, turare, ƙanshi, gyaran gashi, gyaran jiki, ƙunshi, lalle akai akai. Kai, kana da mata ne ko baka da shi? Dan mu maka interview tukunna, dan kakka zo ka wargaza mana sha'ani yanzu yanzu. Ina wannan magana saboda iyayena mata su ji a duniya gaba ɗaya. Ku daina zargin mazajen ku a lokacin da suka nuna ko kuka ga cewa sun fi karkata wajen wance. Namiji ƙoƙari ake a tattaro shi, a jawo shi kamar jariri yake. Ki kula da tsafta, gyaran kicin ɗinki, gyaran toilet ɗinki, gyaran jikinki, haba-haba da miji, yi masa abincin da yake so.
Rashin makara wajen kawo masa abinci, kulawa da shi idan bai da lafiya. Waɗannan abubuwa ne da suke sa namiji dole ya ji ya fi karkata wajen mace. Wallahi malam, akwai matar da idan girkinta ne kana Allah Allah ka je gidanta, saboda za ka samu services, full services. Akwai wata kuma wallahi malam ballagaza. Ina abinci na? Wallahi ban gama ba, ya za a yi? Sai dai kai haƙuri. Me ya faru? Markaɗe ne ban samu ba. Kullum haka take. Wata tana rikici da mijinta, ya zo ta zo za ta kawo mai abinci, ta sako hijabi. Ya ce yanzu ke dan Allah kin yi min adalci, kullum za ki zo guri na sai ki je ki ɗauko hijabi, islamiyya za ki je? Ya ce ke ba za ki wanka ki gyara jikinki ki zo wajen mijinki nima an ganki ne sha'awa ba? Ya ce hijabin ta ɗauko shi ya naɗe ya yi irin sufurin ɗin nan, ko guga ba ta yi. Ga koko yara sun zubar, ga manja ya zube, wai sai ta zo wai ta kama abinci, wai ta tsuguna ce ta ciki bani guri da Allah ka zama banza. Eh, ai daman baka so na, ai daman kai kan ai sai wance ka fi so. Yace wannan kazantar taki na rasa inda zan yi da ke, da ba da albarkacin yaya ba wallahi ba ki zauna a gidan nan ba. Sai ta fashe da kuka, ya zage ta, ya ci mutuncinta. Malam, akwai matan da ba su da kulawa, ba ta gyara gidanta, kicin ɗinta baya shiguwa, toilet ɗinta baya shiguwa, amma wacce kuma mai tsafta ce, mai kula. Akwai matar da in zaka fita sai ta raka ka har bakin ƙofa tana Allah kai ka lafiya, Allah dawo da kai lafiya. Akwai matar da kana kwankwasa ƙofa ko yaranka ba ta bari su buɗe ma, ita take buɗe, kana zuwa za ta karɓi jakar hannunka. Wata kuma wallahi zaka zo falon ka kai ta kira dudu shiru, dudu shiru. Ka san me? Wallahi tana cikin ɗakin chatin take. Sai ka ce ina abinci na, oh ka dawo ne ban sani ba ai, sai ta ɗauko ta kawo maka. Dan girman Allah, namiji azara ce shi, ƙarfe ne shi, ai dole ki ga bambanci ma a fuskarsa da mu'amalarsa. Da haka kuna son mazan ku kula da ku, kuma ku kula da su. Ku zo kuna ta kaiwa fatawa, ai ya miki zalunci, ya cuce ki, ya yi kaza. Wani ya ce malam, na yadda ba na mata irin abin da nake yi wa abokin zamanta. Ya ce amma ina da dalili malam. Ya ce ba zan zo ɗakinta in ji ƙanshin turaren wuta ba. Abu na biyu, ba ta iya hira ba. Duk da na zo na zauna muna hira, ni za ka gaya bakar magana? Ya ce yanzu wance me ya bakar magana ciki? Na rantse da Allah habaici kake mun, ni wallahi na gaji da irin wannan. Ya ce Allah baki haƙuri. Ya ce duk abin da na ɗauko na hira sai ta faɗa. Wani kuma ya ce kullum ranta a ɓace. Ya ce wai ke kan wance ni ba kya dariya ne? Haka nake, haka Allah yi, in za ku canja ni ku canja ni. Yanzu dan Allah malam, wannan mijin in ya je wancan ɗakin zai yi irin mu'amala da ita iri daidai da wancan? Wata ta kawo kuka, wallahi wulakanci suke mun, wallahi abin da suke mun bana jin daɗi. Idan ya je ɗakin waccar kishiyar, ta iya makirci da kisisi na irin na mata, ta ɗebe shi yana son hira da abin dariya take bashi. Wallahi malam ji zaka ji tana he pap ba ne mu tafa, wallahi tafa suke malam. Ita kuma waccan malam tana gefe bakin ciki, kwana take bata baici ba. Ni yanzu sai zo muna ɗece min faɗa, amma har tafa suke da wani. Idan zai fito ta rako shi, tana riƙe hannunsa tana murza masa ɗan yatsa a gaban kishiyar, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ita kuma ba ta iya yi. Ya ce malam ta yi min dole in yi mata. To malam haka yake a mu'amalar aure ma. Akwai matar da duk mijin da ya shiga ɗakinta ranar girkinta wallahi ba ta bari sai ya sadu da ita. Ba zan ce makira ba, ta san namiji, ta san logansa, ta san kwalliyar da za ta yi masa, ta san yadda za ta ɗau hankalinsa, ta san yadda za ta tada sha'awarsa. Amma wallahi malam wata kuma zuwa take yi, za ta yi komai, ta kawo abincin, ta yi komai, amma sai ta zauna ta yi tagumi, tana jiran ai tunda kai ne mabukaci ka ce bismillah. Shi kuma namiji mugun mai girman kai ne akan harkar shimfiɗa. Wani zai ce wallahi in dai ni zan kira ki ki zo shimfiɗa, wallahi ba zan taɓa kiran ki ba. Ita kuma ta ce in bai kira ta ba ba za ta zo ba. Ta ce ni na damu ma da namiji, mu je mu yi ta bugawa. Ta ce malam sai mu shekara a haka. Amma waccar idan ta je ta kama shi da kokawa, ta yi masa wasa da dariya, ta yi masa abubuwa. Wannan abubuwan duk shari'a ce ta kawo, halal ne. To wannan malam in kuka bincika wallahi da yawansu su ne suke kawo rashin zaman lafiya a gidan aure, aure yake mutuwa. Shine za ga mutum ya fita waje ya ga wata yarinya tana mai dariya, tana masa murmushi, to mata gidansa ba ta masa. Peace.
Haka na makallahu, ƙarfe 8 ta yi. Kawai barin tsaya anan don wannan harkar tana da faɗi. Kaga malamin nan ni ban taba ga ya nutsu ba a rayuwar sai da nutsuwar da yau. Ya yi shiru ya zuba ido. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure Allah ya mana afuwa. Abubuwa ne guda 30 na shirye su, amma babu lokaci, awa ɗaya ne daman na so na bayar. Ina fatan insha Allah wala Allah ko akwai tambayoyi ko akwai ta'aliki, akwai manya-manyan malamai. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.